Baki da wani tasiri a nan domin za ki iya fuskantar mutuwa. Ga abinci ki ci. Ba za ki taɓa cimma mummunan manufarki a kan 'yan uwana ba domin Allah ya fi ƙarfinki, azzalima. Zaluncinki ba zai taɓa tasiri ba insha Allah. Idan za ki ci ki ci, idan kuma ba za ki ci ba shikenan.
Halacci, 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 halacci. Mai halacci ya dace, mai butulci ya tabe. Mai halacci ne ke daidai. Halacci, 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 halacci. Mai halacci ya dace, mai butulci ya tabe. Mai halacci ne ke daidai.
Hakika zuciyata tana son Ramat, amma hakan ba zai hana na haɗa da shi ba, wannan alkawari na ne.
Halacci, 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 halacci. Bari ku ji zancen soyayya. Ku zo ku ji zancen soyayya. Ku zo ku ji soyayya.
Kada ki kuskura ki taɓa ta.
Halacci ya da.
Don Allah don Annabi ku yi haƙuri, na yi nadama akan abin da ne ba zan ƙara ba.
Ba zan iya fushi da ke ba, ko da kina yankar naman jikina. Ke 'yar uwata ce. Ban san ina kika samu wannan halayyan ba. Halinki ya canza, Amrat.
Kada ki yarda da ita. Lallai akwai wani mugun hali cikin ranta. Za ta iya cutar da ke.
Don Allah ku yi haƙuri, ba zan ƙara maimaita kuskuren da ni ba.
Halacci, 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 halacci.
Mu ba ta dama ta ƙarshe domin na ga nadama a fuskarta. Kuma dama anti ma ta ce ta yafe mata.
Shikenan.
Allah ya kare gaba.
Babu komai, komai ya wuce, 'yar uwata.
Na gode.
Dukan yabo da godiya ya tabbata ga Allah da ya ba mu ikon haɗuwa a nan. Ba komai ne ya haɗa mu a nan wannan mitin na manyan ma'aikata ba, sai dan na sanar da ku wani albishir wanda na san zai wa kowa daɗi.
Mai halacci.
Duk da na san ba bakon abu ne a gare ku ba.
Mai butulci ya tabe, mai halacci ne ke daidai. Halacci, halacci.
Yana mai sanar da ku cewa sakamakon da ci gaban wannan kamfani ke samu, to ya zama dole ma'aikata jajirtattu ya zama an kyautata musu. Kowanne daga cikinku za a ninka masa albashinsa daga wannan watan insha Allah.
Ban yi farin ciki da wannan ba, kuma ba wai don na raina ba, ko ina jin kaina wani, face wannan hanya ce ba mai bullewa ba.
Hakan yana nufin me? Ka manta da cewa cancantar mu da jajircewar mu ce ta kai mu wannan matsayin? Kuma ya dace a kyautata mana. Kai me yasa kake son ka hana?
Idan an duba cikin wannan kamfanin, ba mu kaɗai ba ne ma'aikata, akwai ƙananun ma'aikata. Kuma kowa aiki yake yi. Ba mu taɓa jin an ƙara musu albashi ba sama da wanda suke ɗauka.
Kwalin ai ba ɗaya ba ne, kaga matsayin ma ba zai zama ɗaya ba kenan. Kuma sanin kanka ne cewa duk wanda ya fika kwali a hannu sai ya fika matsayi wallahi. Kuma da ilimi muke komai har muka kai wannan matsayin da muke kai a yanzu. Kaga Yusuf, idan kai baka buƙata, mu muna so. Mu muna da buƙata.
Su ma suna daga cikin jajirtattun ma'aikata waɗanda suka kawo wa kamfanin nan ci gaba.
Maganar Isa gaskiya ne, kuma dole akwai bambanci, don haka babu fa'idar a dinga haɗa mu da su.
Su mutane ne kamar kowa, wataƙila ma sun fi mu komai. Kada ku manta, a ƙananan ma'aikata ya fara daga lebura ne, to amma har shauran ma'aikata albashinsu ɗaya ne, kuma lebura sun fi mu shan wahala. Me zai hana wannan kamfani ya duba irin jajircewar da suke da shi?
Yanzu mitin ɗin nan na manyan ma'aikata ne ba ƙanana ba, don haka babu fa'idar a dinga kawo maganarsu.
Kai ƙanina ne, na san komai, tare muke kwana kuma tare muke tashi. Idan ka duba ƙananun ma'aikata har da wayin da ya jika da kai, musamman ma a cikin leburori.
Yaya, kai za ka yanke hukuncin da ya dace, amma ana wa ra'ayin magana ƙarin albashi bai kamata a janye ba. Tunda cancanta ce ta kawo hakan, kamar yadda Isa ya faɗa. To amma maganar Yusuf ma tana da amfani sosai. Mai zai hana ba za a rage ninkin albashin da aka yi mana ba don ƙananan su ma a ƙara musu? Su ma hakan zai ƙara musu ƙwarin gwiwa da jajircewa a gurin aiki, wanda zai sa su aiki tuƙuru.
To, amma kamar yadda muka ce za mu ninka albashi, hakan za mu yi, ba za mu rage ba. Zan yi nazari daga yau zuwa gobe akan maganar Yusuf idan da yiwuwar hakan.
Tabbas haka shine daidai.
Godiya nake.
Allah ya ba mu nasara kuma Allah ya ba mu sa'a.
Hajjaju, ina tare da ke.
Daga miliyan 1 har zuwa miliyan 7 domin na yi muku biya mai kyau da zarar na kammala aikina.
Za mu ci gaba da tsaronta. Duk yadda kika ce haka ake.
Kwarai kuwa.
Ok, to shikenan, ba matsala Hajjaju. Muna godiya.
Da wa kike waya? Ban san ina kika ɗauko wani halin ba, Amrat. Waya cikin dare haka? Ya kamata ki shiga ciki ki je ki kwanta. Haba 'yar uwata. To na gode.
Isa, ka san me dalilin da yasa na ce mu zo nan?
A'a, sai ka faɗa. Tun ɗazu ka ajiye mu a cikin rana kuma dai baka faɗi komai ba.
Mu bakwai ne 'ya'yan mahaifinmu, amma Yasmin da Amrat 'ya'yan ƙaninsa ne wanda Allah ya masa rasuwa tun suna yara. Mahaifina ya ɗauko Yasmin ta girma a hannunsa, wanda hakan ne ya sa shaƙuwa tsakanin Yaya Ramat da Yasmin.
Ni kuma ina soyayya da Amrat wadda ya kasance ita take bin Yasmin. Kowa ya san halin Amrat, tana da kyawawan hali da nutsuwa da tarbiyya. Idan ta zo gida ba a so ta koma sakamakon ana jin daɗin zuwanta. Kuma in ta zo ba ta wuce kwana 2 take komawa sakamakon ita take kula da mahaifiyarta.
Khalid, tun ɗazu sai magana kake, ban fahimci abin da kake nufi ba. Ina ganin wannan ai sirrin ku ne na cikin gida, bai shafe ni ba.
Matsalar zan gaya maka. Ina so za ka bibiyi Amrat, za ka sa idonka a kanta da shige da ficenta. Za ka ajiye aiki na sati guda, ni kuma zan biya ka ko nawa ne, zan ji da komai.
Amrat ɗin da ka gama yabanta a yanzu?
Dukkanin halayenta da muka santa da shi ta canza. Idan tana wani abu ma kamar ba ita ba. Ta sa min zargi da shakku a kanta. Tana yawan shige da fice dare da rana. Sannan tana ƙulle sharri iri-iri. Tana ƙoƙarin tarwatsa soyayyar Ramat da Yasmin. Ta rufe idanunta ba ta ganin kowa har da ma 'yar uwarta Yasmin. Tun da ta zo ta ƙi ta koma gida, kullum mahaifiyarta tana magana a kanta. Sannan tana mamakin yadda ta ɗau tsawon lokaci ba tare da ta koma gida ba. Amma hakan bai dame ta ba sosai saboda tana ganin kamar a gida take. Dukkanin halayenta na baya ta canza su. Kowa ya santa da ba kowa girma, amma a yanzu tana ganin ba wani shege, babu wani kowa a gabanta. Duk da ta yi nadama, hakan bai hana ta yin shige da ficenta ba. Dalilin da yasa nake so ka sa idonka a kanta, ka gano dukkanin shirin da take yi a kan ahalin gida.
Yanzu me kake buƙata daga wajena?
Za ka sa idonka a kanta. Za ka bibiyi shige da ficen Amrat. Zan biya ka ko nawa ne. Za ka ajiye aikinka na sati guda. Ni zan ji da wannan.
Zan yi maka wannan, amma ba na buƙatar komai daga wajenka. Kawai ka yi ƙoƙari a kan batun aje aikina. Ni kuma zan ƙoƙarin ganin cewa na gano komai a kanta da take ƙullawa.
Amma ko me yasa ba ka buƙatar komai?
Ai yi wa kai ne wannan. Babu komai a ciki wallahi. Ai wannan ma abin alfahari ne a wajena.
To shikenan. Na gode.
To Allah ya ba mu sa'a. Mu je in taka ma ko?
To.
Baki da wani tasiri a nan domin za ki iya fuskantar mutuwa. Ga abinci ki ci. Ba za ki taɓa cimma mummunan manufarki a kan 'yan uwana ba domin Allah ya fi ƙarfinki, azzaluma. Zaluncinki ba zai taɓa tasiri ba insha Allah. Idan za ki ci ki ci, idan kuma ba za ki ci ba, shikenan.
Allah zo. Zo. Dan Allah, wannan gidan suwa ne a ciki?
Kwanaki dai na ji an ce an sai da gidan, amma kuma kwanan nan na ga mutane suna shiga da fice, alamar gyaran gidan ake yi.
Na gode. Ta ke.
Ta ce ba za ta.
Ba har yanzu ba ki daina wannan tunanin ba?
Ina son na ga na ƙaryata mafarkina ne, amma abin ya ci tura. Gani nake kamar akwai abin da yake shirin faruwa da ni.
Lafiya dai na gan ku jigo-jigo kun yaka kamar inda aka aiko mu da saƙon mutuwa? Me ke faruwa ne?
Tun da ta yi mafarki akan Yaya Ramad wai wata ta kashe shi, ta shiga wani damuwa.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Mafarki ba gaskiya ba ne, babu abin da zai same shi. Kwantar da hankalinki.
Ba komai ba ne, ba na so na ga na rasa shi ne. Wannan shi ne dalili.
Na fahimci abin da kike ji, kar ki damu, ba za ki rasa shi ba.
Ba damuwa, na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hello, ina jin ka.
Tabbas akwai lauje cikin naɗi a wani al'amari. Na ga ta fito daga cikin mota ta shiga cikin wani gida da ta ƙauye a hannunta. Bayan ta fito ta tafi, sai na tambaya a unguwar. Sai aka ce min gidan an sai da shi, amma yanzu akwai wasu mutane da suke shiga kwana biyu suna zirga-zirga a cikin gidan.
To yanzu kana ina? Sannan ita ma tana ina?
Yanzu haka ina cikin unguwar, amma yanzu nake shirin tafiya. Na yi ƙoƙarin in shiga cikin gidan amma na fasa. Amma kai dai kawai ka kula sosai.
To shikenan. Na gode. Sai an jima.
Dama ya faɗa min za ka zo.
Gaskiya ne. To yanzu ya ake ciki?
Abin da ake ciki shine mun yi maganar da shi. Na raba binciken gida biyu. Na bar shi zai bincika ɓangare da nashi daban, zan bincika ɓangare nawa daban. Amma insha Allahu za a samu maslaha a cikin binciken da muke yi.
To shikenan, Allah ba da nasara.
Amin summa.
Na gode.
Amrat, lafiya na ganki a nan da wannan dare haka? Kuma da dukkan alamu fita kike so ki yi.
Ki damu da kanki, Yasmin.
Ni na faɗa likitan ya faɗa miki cewa mace da namiji aka haifa. Yi haka. Yin hakan.
Bana son ki sa zargi a zukatansu, kuma yin hakan ka iya haifar da matsala.
Okay.
Kina nufin kowa ya saka min ido a cikin gidan nan kamar yadda ke ma kika saka min ido? Ina so na sanar da ke cewa ki je ki faɗa kowa a cikin gidan nan ni Amrat wallahi ba kan wallasa bace ba. Kuma na shiryu ba wai yana nufin cewa kowa ya ɗebo shararsa ya zuba a kaina ba. Ina fatan kin gane.
Amrat, kada ana yaban ki sallah ki kasa arwalla. Kada ki manta ke mace ce kuma ƙarƙashin wani zaki je, ki je ki zauna ki rayuwa da shi. Amrat, abin da kike yi ba daidai ba ne.
Comrade ya dawo yayin da ni kuma zan ga bayan su ga baki ɗaya ba tare da ɓata lokaci ba. Amma kada ki damu, ke za ki rayu. A yau zan gama da Comrade da ma ahalinsa ga baki ɗaya. Tir da mummunan hali irin naki. Wallahi Allah ba za ki kai labari ba muddin kika aikata kisa ga wannan ahalin. Mu kuma ba za mu yafe miki ba. Ba na buƙatar yafiyarku, kuma zan kashe kowa cikin sauƙi na bar ƙasar nan. Sai dai ki ji labarin Comrade da ma ahalinsa sun mutu ta hanyar zuba musu guba a cikin abinci. Ke kuma sai ki nemi hanyar tsira. Wannan wai duk saboda menene? Wannan ba huruminki ba ne ba. Ki bari za ki san komai idan kowa ya mutu. Amma kina magana ne akan ahalin Comrade, amma ki sani akwai wanda ba shi ne ya haife su ba. Shi yasa na ce ke za ki rayu. To amma ai Yasmin ba 'yarsa ba ce ba. Ai ba Yasmin ce kaɗai ba. Da kuma wa? Da saurayinki ɗan shishigi mana. Amma me yasa kika haɗa da su? Kuma ke ɗin wace ce? Saboda ki sun taso a ƙarƙashin kulawarsa. Wannan dalilin ne yasa ke ma na barki za ki rayu. Da tun ranar farko zan kashe ki. Ni yanzu lokaci zai ƙure min, ya kamata na je na fara shirye-shirye na. Zan sa a ci gaba da kula da ke har lokacin da zan kammala aikina.